Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a Whiteblood ta YouTube. Muradin zuciya, muradin zuciya.
Mai sauraro, assalamu alaikum, barkanmu da sake kasancewa da ku da cikin shirin Muradin Zuciya, inda nake ci gaba da karanta muku littafi mai suna Su Ne Suka Janyo Mu, mallakar Ashi Angel. Cike da zafin nama Lamiɗo ya soma falfala gudu da dukkanin ƙarfinsa, saura kaɗan ta cin masa, ya yi tsalle ya dira a inda Arfat take. Smile ne ya escaping akan lips ɗinsa, ya ce, "Bari in samar mun da abin da za mu ci." Haɗa tarko ya yi ya saka a ciki, ya kamo kifi ya gasa suka ci. A nan suka yada zango, sai da ya kamo enough kifi wanda zai ishe su guzuri, sannan suka ci gaba da tafiya. Sun sha wahala sosai kafin su kai ƙarshen wannan dajin, sanyi ya wahalar da su matuƙar gaske, musamman Lamiɗo wanda yake kwana a waje. A tsakanin dajin farko da na biyu suka yada zango suka huta, sannan the following day suka ci gaba da tafiya, yayin da suka nausa a cikin daji na farko wanda yake ɗauke da dogayen itace tare da small grasses. Haka suka ci gaba da tafiya kwana da kwanaki, amma ba su haɗu da wani abin cutarwa ba. Da safe ne suna zaune suna cin abinci, waɗannan dabbobin waɗanda suka zo mishi yana sallah suka bayyana. Arfa ta miƙe tare da dafe ƙirji ta ce, "Mun banu." Lamiɗo ya ce, "Arfat, calm down, ki yi addu'a ki tsaya inda kike, kada ki motsa. Na gansu a lokacin da na shigo dajin nan, ba sa gani sosai, suna amfani da sauti ne a wajen farmakar abin harin su. Idan baki motsa ba, ba za su san kina nan ba." Arfat ta yi tsaye cak, jikinta yana rawa yayin da take haɗa zufa. Ta saka hannuwa ta rufe bakinta suka kewaye su, wata ce ta matso dab da ita tana shinshine shinshine. Arfat ta matsa gefe tare da fasa ƙara yayin da dabbar ta saka kai ta yi wurki da ita, sai da ta yi sama sannan ta faɗo ƙasa a sume. Lamiɗo ya juya ya dube su, sannan ya juya inda Arfat take. Ta ji ciwo sosai, jini ne yake fita daga jikinta, idan ya tsaya faɗa musu zai iya rasa ta. Cikin sanda ya tattara abubuwan da suke da muhimmanci ya falfala da gudu sauri. Arfat suka kasa gudun jera shi da dabbobin. Gab suke da shi amma sun kasa cin masa saboda gudu yake da dukkanin ƙarfinsa. Dabara ce ta faɗo mishi, ya tsaya ya fuskance su tare da falfalawa da gudu, ya taka saman kan ɗaya daga cikin su, sannan ya daka tsalle tare da rolling a sama, ya haye saman wata bishiya ya yi gum. Suka gaji da kewaye suka yi ta wani wajen. Ya sako ƙasa yana duba ciwon da Arfat ta ji, jini ne yake ta zuba, sai da ya gyara mata wajen sannan ya soma bata taimakon gaggawa har ya samu ta farfaɗo. Sai dai ta ƙara samun ciwo a ƙafarta har ba ta iya takawa. A nan suka yada zango suka ɓata lokaci har zuwa dare. Washe gari ya goya ta suka ci gaba da tafiya. Daga wannan ranar ba su ƙara samun wata babbar damuwa ba, domin ko da sun haɗu da dabbobin sun farmake su, cikin ƙanƙanin lokaci yake gama da su. Suka ci gaba da tafiya har suka ƙarasa a dajin da waɗannan manya-manyan tsuntsaye suke, sai dai bai fahimta ba har sai da suka kawo musu farmaki, aka sura Arfat aka yi sama da ita. Wasu daga cikin tsuntsayen suka bi wacce ta yi sama da Arfat, yayin da sauran suka farmaka Lamido. Lamido ya raba hankalinsa biyu a tsakanin waɗanda suka bi wacce ta yi sama da Arfat da kuma tare farmakin da waɗanda suke ƙasa ke kawo mishi hari. Lamido ya yi tsalle tare da jan igiya ya wullata a ƙafafun ɗaya daga cikin tsuntsayen da suka yi sama, ya rinka takawa a tsakanin reshen bishiyoyin da ke wajen yana yin saman igiyar, yayin da sauran tsuntsayen suka mara mishi baya. Suna ci gaba da farmakarsa yayin da yake kare farmakin su yana ƙara hayewa saman igiyar wacce take lilo da shi, har ya samu nasarar hayewa a saman tsuntsuwar yayin da yake kare sauran da suke kawo mishi hari, yayin da yake hango nisan da ke tsakanin da wacce take riƙe da Arfat. Lamiɗo ya tsalle tare da rolling ya soma gudu a sama, yana tsalle daga saman wannan tsuntsuwar zuwa saman waccan, yana mai matsawa a kusa da wacce take ɗauke da Arfat, sai da suka ci dogon zango sannan ya cin mata, ya zaro takobinsa yana farmakar ta yayin da ta koma zillewa tana ƙoƙarin kayar da shi a ƙasa. Lamido ya daka tsalle tare da damƙe kafar da yake riƙe da Arfat. Arfat har ta sume, ya zaro takobinsa tare da fille kafar ya yi hogin Arfat yayin da suka antayo ƙasa. Tsuntsayen suka musu ca suna farmakar su yana karewa. Finally dai sai dai jin su suka yi a cikin ruwa suka yi nutso a ciki, yayin da Arfat ta yi farkawar dole ta soma kokawa da numfashinta tana shakar ruwa. Lamiɗo ya haɗa bakinsa da bakinta yana hura mata numfashi, ta soma tari tana maido ruwan ta shaƙa. Duk yadda ya so tasowa zuwa saman ruwan ya kasa yayin da suka soma nutsewa a tare suka sume, ba su ƙara sanin inda kansu yake ba. Sai dai farkawa ya gansu kwance akan gadon asibiti a VIP ward a ɗaya daga cikin ƙasashen Turawa. Lamiɗo ya miƙe zaune looking at the ward da mamaki akan fuskarsa, ya ware idanun shi yana faɗin, "Arfat, where is he?" Kafin ya ƙara magana wani farar fata ya shigo, yana sanye ne da trouser da rigar sanyi, da murmushi akan fuskarsa ya ce, "Sir." Lamiɗo ya ce, "Sa'ud, where is my wife?"
Sa'ud ya ce, "She is in the next room." Sai kuma ya ci gaba da mishi magana da wani yare, da alama ya jiki yake mishi, yana amsawa. Doctor ne ya shiga ya cire mishi drip da ke hannunsa, ya miƙe suka fita saman ward ɗin da Arfat take, wanda yake kusa da wannan, komai irin na wancan ne. A hankali Arfat ta buɗe idanunta ta miƙe zaune zumbur tana bin wajen da kallo. Tana ina ya Lamido? A daidai lokacin ne Lamido ya shigo tare da Sa'ud with the doctor. Arfat ta ce, "Ya Lamido, where are we?" Lamido ya ce, "At the hospital. Ki kwantar da hankalinki, we are safe." Heading to inda take ya ja kujera ya zauna ya kama hannunta gam. Saudi ya gaida Arfat tare da mata ya jiki. Ta amsa, dokta ya duba ta, Lamido ya juya suka soma wani yare wanda ita kanta bata san abin da suke cewa ba. Suka juya suka fita aka bar su su biyu kawai. Lamido ya juya yana mata murmushi ya ce, "Arfat, you are safe with me. An yi discharging ɗinki, za a kawo miki abinci ki ci ki sauya kaya mu wuce villa na da ke a ƙasar nan." Arfat ta gyaɗa kai tana bin wajen da kallo, wondering a inda take. Nurse ce ta turo keke ta shigo tana mai gaida su da Turanci. Lamido ya amsa yayin da Arfat take binta da kallo kawai. Lamido ya mata alama da hannu ta juya ta fice. Da kanshi yayi serving Arfat ya miƙa mata ta amsa, sai kuma ta yi still tana kallon shi. Smile ne ya escaping a fuskarta tana faɗin, "Eat, ni ma zan ci." Ya ƙara serving plate tare da komawa akan sofa yana ci a natse. Rabon shi da irin wannan abincin tun da ya fitar da Arfat. Yana ci yana lumshe idanu, ni kuwa na ce an daɗe ba a haɗu ba. Arfat ta share hawayen da suka zubo mata, rabanta da abinci haka tun a shekarun baya da aljanin nan suka sace ta bayan da aka ɗaura aurenta, sai kuma abincin Ummi da suke satowa suna kawo mata a wasu lokutan. Sa'ud ne ya yi knocking tare da salam. Lamido ya ce, "Wa alaikas salam, yes, come in." Sa'ud ya shigo yana ɗauke da katuwar leda wacce take ɗauke da tambarin shopping mall, ya yi dropping yana faɗin, "Sir, the car is ready." Lamido ya ce, "Okay, I need phone and laptop." Sa'ud ya ce, "Sure, sir." Lamido ya ce, "And what is today's date?" Sa'ud ya faɗa mishi. Lamido ya ware idanu cikin ran shi ya ce, kenan shekara guda ya ɗauke ni daga tafiyar kuɓutar da ita zuwa yanzu. A zahiri kuma ya ce, "And I don't want anyone to know this. I need to rest and I mean it." Sa'ud ya ce, "Yes, sir." Lamido ya ce, "You can go." Sa'ud ya juya ya fita yayin da Lamido ya soma zaro kayan da ke cikin leda. Riga ne da trouser na namiji da na mace. The same brand ne, matching clothes tare da kayan sanyi masu kauri har da hula da mayafi. Idan kin gama ki shiga ban ɗaki ki yi wanka, ga kaya ki saka, akwai cream da perfume a ciki. Arfat ta gyaɗa kai tare da miƙewa ta ɗauki leda ɗin ta shiga ban ɗaki. Ta jima sannan ta fito tana sanye da wando da riga, ta rufe kanta da hula amma bata saka kayan sanyin ba. Lamido ya miƙe ya wuce ban ɗaki ya cire kayan asibitin da ke a jikinsa, ya haɗe jikinsa da sabulu sannan ya sakar wa kanshi shower, ya tsane jikin shi, ya yi apply cream sannan ya zura trouser tare da riga ya fito ya tarar da ita zaune akan sofa tana bin ward ɗin da kallo. Ya miƙar da ita yana faɗin, "Bara in saka miki kayan sanyi, garin nan sanyi ake sosai, yanzu haka a waje ruwan snow ake duk da babu yawa." Fiddo rigar yayi wacce take mai nauyi ya saka mata. Bottom ɗinta ya zaro scarf ya ɗaura mata a wuya, sai kuma ya kalli dogon gashinta ya tattare shi ya saka a cikin rigar sanyin. "Arfat, ki matar aure ce, gashi kuma mijin naki kishi ne da shi." Arfat ta rumtsa idanu yayin da hotonsa ya dawo mata akai yana kwance akan wata yana making love yana kiran sunanta. Ya ɗaura mata scarf ya rufe mata har saman fuskarta da shi, ya rufe mata kai da hular sanyi, sannan shi ma ya saka rigar sanyi ya rufe wuyan shi ya kama hannunta suka fita. Security ne tsaitsaye a bakin ward ɗin suka yi escorting ɗinsu to the elevator guda ɗaya suka shiga tare da su yayin da sauran suka bi ɗaya elevator suka ƙarasa parking lot. Zungureriyar mota ce new and expensive ya buɗe mata backseat ta shiga yayin da one of the security ya buɗe mishi ɗaya ɓangaren ya shiga. Direba ya ja motar to the villa yayin da suke tare da ɗaya daga cikin security ɗin. Sauran suna biye da su ta gaba da baya domin tabbatar da tsaron su. Arfat kallon komai take cike da mamaki, akwai tarin tambayoyi a bakinta but there is no one to ask. A wata katuwar villa suka yi parking, aka balle murfin motar ya fita yayin da ya zagaya ɗaya ɓangaren ya buɗe ɓangaren da take ya miƙa mata hannunsa ta kama ta fito. Lamido yana gaba tana biye da shi har suka shiga ciki. Gini ne babba wanda yake ɗauke da upstairs har guda uku. Tana biye da shi ya buɗe wani ƙaton bedroom suka shiga, ya juya yana mata murmushi ya ce, "A nan za mu rinƙa kwana. Ba zan iya barin ki ki kwana ke ɗaya ba. Akwai wanda yake girki a nan amma ana ba shi hutu, dukkanin abin da kike so zan girka miki da kaina. I'm all yours. Sauran waɗanda suke kula da tsaftace gidan za su rinƙa zuwa tun safe suna ayyukansu tun kafin mu fita." Suka yi alwala suka rama sallolin da ke a kansu. Gani ta yi ya kama hannunta tare da janta har zuwa gaban mirror ya yi hugging ɗinta daga baya yana faɗin, "Arfat, ina son in kai ki gida, sai dai kin ga wahalar da muka sha, duk mun rame, kuma na yi wa Ummi alƙawarin zan kai mata ke a cikin ƙoshin lafiya. Za mu zauna a ƙasar nan har ki murmure sai mu koma gida. Matar Lamido." Arfat.
Ta gyaɗa mishi kai kawai. Ya sake ta yana faɗin, "Ki kwanta akan gado ki huta, zan rinka kwanciya akan sofa." Arfat ta haye saman gadon ta kwanta tare da jan blanket ta limshe idanu. Babu ɓata lokaci bacci ya awon gaba da ita. Gab da sallar magariba ta farka ta hange shi zaune akan sofa ya ɗaura ƙafa ɗaya akan ɗaya yana operating system da ke a saman cinyarsa. Smile yayi yana faɗin, "Angel." Arfat ta ƙirƙiro murmushi ta diro daga saman gadon ta wuce ban ɗaki. Jim kaɗan ta fito ta zauna a gefen gado ya ce, "Kina bacci aka kawo shopping da na yi miki. Let's go ki gansu." Ta yi jim sai kuma ta miƙe, yana gaba tana biye da shi. Ya buɗe wata ƙofa yayin da closet ta bayyana, kaya ne na mata burjik kuma size ɗinta. Da mamaki take kallon wajen tana mamakin yadda aka shirya kayan nan duk tana bacci. Kalli yawan kayan, me wannan mutumin yake nufi da ita ne? Waɗannan kayan kamar waɗanda za su dawwama a nan. Yana nuna mata kayan tana gyaɗa kai har da shoes, bag and ɗan kunnaye. Suka fito lokacin magariba suka yi alwala ya ja su sallah. "Dinner is ready." Lamiɗo yana gaba, Arfat tana biye da shi suka wuce dining table. Warmers ne birjik. Ya ce, "Angel, ki ci wanda ranki yake so." Sai kuma ya buɗe ɗaya daga cikin warmers ɗin ya yi serving ɗinta sannan ya yi serving kansa. Bayan sun gama ta miƙe ta wuce sama inda ɗakin ta yake. Ya tattara kayan da suka ɓata ya wuce da su kicin ya wanke. Yana shiga ya tarar da ita akan sofa ta yi relaxing tare da lumshe idanu. Ya ja su sallar isha'i. Suna gamawa ya miƙe heading to the closet ya ɗauko mata wata half night gown ya ajiye mata yana faɗin, "Ki saka ki kwanta, idan kuma kallo kike son yi sai in kunna miki." Arfat ta ce, "Bacci." Lamiɗo ya ce, "Okay then, good night and sweet dream, sleeping cute." Heading to the balcony Arfat ta ɗaga kayan da ya fiddo mata tana kallon su. Duk da rigar bata wuce gwiwa ba amma tana da kauri. Ta ɗauka ta wuce ban ɗaki sai da ta gama shiryawa sannan ta fito ta haye saman gado ta ja blanket ta rufe da shi. Ta yi kamar tana bacci tana jin yana kaiwa da komowa. Ta yi lamo kamar tana bacci har bacci ya awon gaba da ita. Early in the morning mafarkin dajin ta soma yana riƙe da hannunta suna gudu yayin da wasu halittu marasa kyan gani suke biye da su za su ƙwace ta daga hannunsa. A firgice ta farka tana faɗin, "Kacece ni, kada su cutar da ni." A firgice take idanunta a waje tana dube-dube yayin da baki da jikinta yake rawa. Lamiɗo ya ƙaraso da sauri ya kama hannunta yana faɗin, "Calm down, ki nutsu, I'm here, you are safe with me." Hugging ɗinta yayi ta yi lamo a jikinsa tana mai da numfashi. Sun jima a haka sannan ya sake ta ya kama hannunta yana faɗin, "Me faru?" Arfat muryarta tana cracking ta ce, "Mafarki na yi akan dajin can muna gudu za su ƙwace ni daga wajenka." Lamiɗo ya ce, "Arfat, ki kwantar da hankalinki, they are all gone. They are no more, babu abin da zai faru da ke insha Allah." Tana kuka ta ce, "I'm afraid, a tsorace nake." Ya ce, "Okay, let's do that. Did you want to be in therapy session?" "Therapy session?" Arfat ta yi baya da sauri sai kuma ta girgiza kai. Lamiɗo ya zauna a gefen gadon yana faɗin, "Angel, ya kike so a yi?" Ta ce, "Ina son waya sannan ka tura min complete Quran a ciki." Ya ce, "Okay, ki tashi ki yi wanka, zan ɗauko miki kayan da zaki saka. Breakfast is ready and it is your favorite breakfast." Arfat ta gyaɗa kai ta miƙe ta wuce ban ɗaki. Ta jima sannan ta fito ta samu baya nan sai dai kayan da ke akan gado. Doguwar riga ce daidai gwiwa ribbon sai da ta yi applying cream tare da janyo hand dryer ta busar da dogon gashinta wanda ta wanke. Ta saka kayan ta yi zuru tana kallon kanta tana mamakin sauyawar da ta yi a tsayin shekarun nan waɗanda har yanzu bata tantance yawansu ba. Lamiɗo ne ya shigo daga balcony ya amshi ribbon da ke hannunta ya tattara gashinta ya saka mata sannan ya zaro wata sarƙar diamond ya tattara gashinta ya saka mata yana mai kallonta ta cikin mirror. Under his breath ya ce, "Gorgeous, ke ce kaɗai a zuciyata." Ya kama hannunta ya janyo wata siririn bracelet mai stone a jikinsa ya saka mata yana faɗin, "Angel, promise me ba za ki taɓa rabuwa da shi ba. Ya kasance a koda yaushe yana tare da ke, ko da wanka zaki kada ki cire." Arfat ta gyaɗa kai suka sauko ƙasa yana riƙe da hannunta. Lokacin da ya buɗe warmers ɗin sai da ta limshe idanu. Ya yi serving ɗinta sannan ya yi serving kanshi. Spoon ɗaya ta ɗago tana kallon shi cike da mamaki. Yaushe ya iya girki haka? A saninta ko ruwan zafi bai iya dafawa ba, amma ko da yake komai zai iya faruwa a tsayin shekarun da ta ɗauka bata nan waɗanda ita kanta bata san adadinsu ba. Tana gamawa ta miƙe ta wuce sama ta fita balcony ta yi tsaye tana kallon waje. 3 hours later Lamiɗo ya sauka ƙasa ya kawo mata sabuwar waya fil tare da system. Ta kunna karatun Alƙur'ani tare da haɗe shi da abin da ke kunnuwanta. Ta janyo system ɗin ta duba date ta ware idanu cikin ranta ta ce, "What? 6 years? 24?"
She is curious about something and she want to be look into it. Akwai internet connection a system ɗin. Ta yi searching sunan Lamido, ta ware idanu tana karanta newspaper da magazine da suka yi magana a kan shi. Is he that rich now? Ganin sunan shi a cikin jerin masu kuɗin sanannu ta kashe ta kwanta ta yi lamo. Bacci ne ya awon gaba da ita har ya fita ya dawo ba ta sani ba. Suna gama lunch ta koma bacci a sanadin magungunan da take sha har da na saka bacci. Washe gari kuwa a hankali ta buɗe idanunta daga baccin da ta koma bayan sallar asuba. Ta miƙe zaune tare da durowa daga saman gado baya na walking head to the balcony, ta yi tsaye tana kallon waje. Lamido da ke zaune akan kujera yana karanta newspaper ya ce, "Angel." Arfat ta juya tana faɗin, "Ya Lamido, good morning." Lamido ya ce, "Lafiya lau." Arfat za ta juya ta ji ya ce, "Hold on for some minute." Arfat ta still tana kallon shi cike da mamaki ganin yana ɗagowa yana kallon ta yayin da yake zana wani abu akan farar takarda. Miƙewa ya ƙarasa inda take har tana jiyo sautin lumfashinsa. Ya miƙa mata farar takardar da ke a hannunsa, ta amsa, ya ce, "Ki duba." Arfat ta warware tana kallo. Da sauri ta ɗago ta kalle shi ganin ita ce ya zana kuma zanen ya fita sosai professional. Da mamaki take kallon shi, cikin ranta ta ce, "Shi kuma yaushe ya iya zane?" Sai kuma ta mishi murmushi, shi ma ya maida mata martani da murmushi. Ta miƙa mishi tana faɗin, "Zan yi wanka." Ya ce, "Okay then, yau za mu fita in zaga da ke ki ga gari. Ki saki jikinki ta yadda idan Ummi ta ganki hankalinta ba zai tashi ba. Ta damu sosai da batanki." Arfat ta ce, "Insha Allah." Juya ta yi ta wuce ciki ta shiga ban ɗaki, ta jima sannan ta fito ta tarar da riga da wando a kan gado. Ta shirya cikin su, ta rufe kanta da hula, ta zauna a gefen gado ta yi tagumi. Duk idan ta rufe idonta abin da take hangowa kenan. Bayan sun gama breakfast ya saka mata ɗan kunne, ɗaukar bel ya yi ya rolling kanta da shi. Shi ma ya shirya cikin wando tare da riga, ya ɗaura rigar sanyi ta saƙi a sama, ya zaro baƙin glass ya saka. Ta ɗauki handbag da ya ajiye mata, ya kama hannunta suka fita. Security ne zagaye da gidan, wasu suka yi escorting ɗinsu yayin da wasu suka tsaya guard ɗin gidan. A saman titi aka sauke su, ya kama hannunta suna tafiya yana murmushi tare da motsi da lips ɗinsa yayin da yake nuna mata wajaje. Security ɗinsa ɗaya ne yake biye da su from a distance. A waje suka yi lunch, ya kai ta museum da kuma art gallery, suka shiga supermarket ya yi mata shopping, suka hau dogon gini yana nuna mata ƙasa yana murmushi. Ta yi baya da sauri ya kama hannunta yana murmushi. A waje suka yi sallar azahar da la'asar. Bayan sun dawo ta bar shi da Sa'ud a falo, ta wuce sama ta faɗa ban ɗaki, ta jima sannan ta fito ta yi applying cream, ta juya tana kallon ƙofar closet ɗin, sai kuma ta miƙe ta wuce ciki tana kallon kaya. Wata doguwar gown ta zaro ta saka, ta fito ta zauna a gefen gado ta yi zuru. Ya shigo ya still yana kallon ta yana faɗin, "Wow, you look beautiful." Arfat ta murmushi kawai. Lamido ya shiga ban ɗaki ya jima sannan ya fito yana ɗaure da tawel a ƙugu. Kallo ɗaya ta mishi, bata ƙara ɗagowa ba har ya gama shiri. Suna gama sallar isha'i ta yi bacci ta bar shi zaune yana aiki akan system. Washe gari bayan sun gama sallar asuba ta koma bacci. A hankali ta buɗe idonta waɗanda suka sauka akan wani ƙaramin plane da ke a gefen gadon. Ta miƙe zaune tare da duro ƙafafunta a ƙasa. Ta ɗauki hoton tana gani yarinya ce. Takun shi ta jiyo daga bayanta, ya ƙaraso tare da zama a kusa da ita yana kallon frame ɗin ya ce, "She is your daughter, little Arfat. Sunan ku ɗaya, ni kuma kamar mu ɗaya. Kin ganta, kin ganni kamar kwabo da kwabo." Arfat kallon shi take da mamaki ganin hankalinta a kwance yake dan ganinta da yarinyar da ya haifa da wata mace daban out of wedlock. Yarinyar da ya haifa ba tare da aure ba, that is according to her based on ƙaryar da aljanun suka yi mata. Shi yasa ta ga sunanta a kamfaninsa, ashe diyarsa yake nufi. Lamido ya ce, "Ki je ki yi wanka, za mu fita. Yau beach za mu je, za ki hau yacht ki zagaya a teku." Arfat ta miƙe yayin da tafiyar su akan wannan ruwan ta faɗo mata a rai. Tana fitowa ta tarar ya zaro mata doguwar riga bel with hat. Sai da ta shirya tsaf sannan ta fita ta same shi zaune a falo yana kallon news. Ta zauna a ɗaya daga cikin kujerun, ya miƙe yana faɗin, "Muje." Ya ja mata kujera ta zauna sannan ta yi serving ɗinta, ya yi serving kansa sannan ya ja kujera ya zauna. Suka gama ta miƙe ta wuce falo ta zauna akan kujera tana kallon talabishin ɗin yayin da shi kuma ya tattara abubuwa da suka ɓata ya wuce da su kicin ya wanke ya wuce sama. Jim kaɗan ya sauko yana sanye da wando wanda ya wuce gwiwa tare da t-shirt marar kauri. Ya miƙa mata hannunsa ta kama ya miƙar da ita suka fita. Yawo suka yi sosai a gaɓar ruwa yana nuna mata abubuwa suna murmushi. Suka sha kankana suka hau yacht yana yawo da su a cikin ruwan yayin da kanshi yake tuƙa yacht ɗin. Arfat ta yi tsaye a wajen ƙarfe tana kallon cikin ruwan yayin da abubuwan da yawa suke dawo mata a kwanya. Lamido ya ƙaraso inda take da glass cup a hannunsa ya tsaya a bayanta yana mata magana yana murmushi. Sai da dare yayi sannan suka koma gida suka yi sallar isha sannan suka kwanta. Washe gari da safe Can cikin bacci ta soma jiyo nishi tare da kakarin amai. Ta miƙe zaune, sai kuma ta duro daga saman gadon ta wuce ban ɗaki. Lamiɗo ne a durƙushe yana kwarara amai, ta duka tana mishi sannu. Ya gama ya miƙe ya fice yana tafiya yana tangaɗi. Ta gyara gurin ta fito ta same shi kwance akan gado yana rawar sanyi. Ta ɗauko bargo ta lulluɓa mishi, duk ta ruɗe ta rasa yadda za ta yi da shi. Ta soma hawaye tana kallon yadda yake rawar sanyi, ta janyo wayarsa sai kuma ta ga lock. Ta ƙarasa inda yake ta ce a garƙame wayar take. Lamiɗo ya buɗe baki da ƙyar ya ce, "Ke ce?" Arfat ta yi jim sai kuma ta rubuta sunanta a kai. Gani ta yi wayar ta buɗe, ta shiga contact ta yi searching Sa'ud. Sunan da ta ji yana kiran da shi kenan. Ta danna mishi call, ya yi picking saying, "Salam alaikum, good morning sir." Arfat ta fashe da kuka tana faɗin ba shi da lafiya, sai amai yake. I'm scared, he is sick. Sai kuma ta cire wayar daga kunnenta ta durƙushe a gaban shi tana hawaye. Jin motsi a falo ta miƙe ta wuce closet ta saka a doguwar gown ta yane kanta da belt ta fito. Knocking ta ji ta ce, "Yes, come in." Sa'ud ya shigo cike da girmamawa ya ce, "Good morning ma." Arfat ta gyaɗa mishi kai, ya ƙarasa wajen Lamiɗo ya sunkuya yana mishi magana, sai kuma ya miƙe ya fita. Jim kaɗan ya dawo tare da doctors, ya duba shi tare da saka mishi drip. Bacci ne ya awon gaba da shi. Throughout the day yana bacci tana zaune kusa da shi. Sa'ud ne ya kawo mata both breakfast and lunch. Kaɗan ta ci ta ajiye sauran, ta damu sosai akan halin da yake ciki. Gab da sallar magariba ta farka, aka cire mishi drip, yayi wanka ya rama sallolin da ke a saman kanshi. Bayan sallar isha Sa'ud ya wuce, Arfat ta wuce ban ɗaki ta yi wanka ta fito ta shirya cikin wata half gown ta fito ta dube shi ta ga yana kwance ne a ɗaya ɓangaren. Ta zagaya ɗaya ɓangaren ta kwanta ta takure a waje ɗaya tana jin ta uncomfortable. Bacci ne ya awon gaba da ita, bacci ya yi mata daɗi ta haura inda yake ta haye saman shi tare da ruƙunƙume shi. A hankali ya buɗe idanun shi yayin da baki ɗaya jikinsa ya soma rawa. Ya burkita ta tare da soma mata wasu abubuwa. Cikin bacci ta soma jin ana yamutsa ta. Ta buɗe idanu da sauri tana ƙoƙarin ƙwacewa amma ta kasa. Ta buɗe baki za ta fasa ihu, ya rufe bakin, ta ware idanu tana wuƙi-wuƙi da su. Abin ne ya soma bata tsoro ganin yana niyyar ya yi mata gaba ɗaya. Ta fusge bakinta ta fasa ƙara, da sauri ya sake ta ya koma gefe ta takure waje ɗaya tana kuka. Lamiɗo ya kunna wuta yana faɗin, "Arfat, stop crying, babu abin da zan yi miki, I'm sorry." Arfat ta fasa ƙara tare da juya baya ganin a yadda yake. Da sauri ya janyo bargo ya rufe jikin shi. Arfat ta kasa haɗa idanu da shi, ya miƙe ya wuce ban ɗaki. Jim kaɗan ya fito ya kwanta akan sofa. Ta miƙe ta wuce ban ɗaki, ta jima sannan ta fito ta haye saman gado tare da lumshe idanu. Washe gari an tashi ne da labarin bayyanar hotunan Lamiɗo tare da Arfat. Sanannen mai kuɗi wanda ya yi batan dabo aka neme shi aka rasa, yayin da na kusa da shi basu ba da wani ƙwaƙƙwaran bayani ba. Sai gashi an wayi gari da hotunan su tare da wata mace a ƙasar waje. Hotunan su guda uku ne suke yawo, ɗaya an ɗauke shi a lokacin da suke yawo akan titi. Ya sake ta ya koma gefe, ta takure waje ɗaya tana kuka. Ɗaya a gaɓar ruwa yana riƙe da hannunta, ɗaya kuma suna tsaye a yacht yayin da yake a bayanta yana riƙe da glass cup. Cikin ƙanƙanin lokaci hotunan suke yaɗuwa yayin da aka saka alamar tambaya akan wacece wadda suke a tare. Nan da nan magana ta soma trending, 'yan nema suka soma mai da yadda aka yi yayin da mata suke ganin wautar matar shi har ta yi sake wata ta yi mata wub da miji. Aka rinka maganganu a kai, wasu gani suke ai dama Baraka bata kai ba, ko da su ne da gudu za su zaɓi waccan. Maganganu ne iri daban-daban. Arfat tana zaune akan sofa ta lumshe idanu. Ji ta yi Lamiɗo ya ce, "What, how is that possible?" Sai kuma ya janyo wayarsa ya kira nambar Sa'ud ya ce, "Sa'ud, what is this? How is that possible?" Arfat ta zuba mishi idanu sai da Lamiɗo ya dialing nambar Abid, tana soma ringing ya picking yana faɗin, "Hello, who is on the phone?" Lamiɗo ya ce, "Abid." Abid ya ce, "Lamiɗo, yau tun da safe nake samun kira babu ƙaƙƙautawa, sai dai kashe wayata nai." Lamiɗo ya ce, "Abid, mun sha wahala ne sosai kafin mu kuɓuta. Arfat bata cikin hayyacinta kuma duk ta rame, idan suka ganta a haka hankalinsu zai tashi ne, shi yasa na tsaya da ita a nan ta ƙara murmurewa." Abid ya ce, "How is she?" Lamiɗo ya ce, "She is fine." Abid ya ce, "Alhamdulillah, congratulations." Lamiɗo ya ce, "Thanks. About hotunan, ka yi musu bayani akan ita ce matata ta farko, sannan ka ba su hotunan bikinmu." Abid ya ce, "Sure, ango ango." Lamiɗo ya ce, "Ha, Ummi sun sani kuwa?" Abid ya ce, "Babu wanda bai sani ba." Lamiɗo ya ce, "Okay, bara in kira Maimun ta haɗa mu video call, ka turo min nambar ta." Sun jima suna magana sannan yayi hanging call ɗin. Lamido ya dialing nambar Maimun, ta yi picking tana faɗin, "Salamu alaikum." Lamiɗo ya ce, "Wa alaiki salam." Maimun ta fasa ƙara tana faɗin, "Ammi, ya Lamiɗo ne, ya Lamiɗo ya kira." Lamiɗo ya dafe kai yana faɗin, "Maimun, ki nutsu, ki je sashen Abi, zan yi muku video call." Hanging call ɗin ya juya facing Arfat ya ce, "Ki je ki yi wanka ki sauya kaya, za mu yi waya da gida." Arfat ta gyaɗa kai tare da miƙewa ta shiga ban ɗaki, ta jima sannan ta fito baya bedroom ɗin sai kayan da ya ajiye mata akan gado. Ta yi applying cream tare da gyara fuskarta, ta shirya cikin doguwar rigar da ya Ajiye mata, ta taje dogon gashinta, ta tattara shi, ta saka ribbon. Ya shigo yana sanye da farar riga da trouser, yana saka cufflinks mai adon diamond, looking handsome and breathtaking. Ya ƙaraso inda take tare da sunkuyawa, ya saka mata sarƙar diamond, ɗan kunne da bracelet. Ya haɗe gefen fuskarsa da fuskarta da murmushi akan fuskar, ya ce, "Perfect match made for each other." Ya ja hannunta suka wuce balcony, ya zaunar da ita, sannan ya zauna kusa da ita, ya ajiye wayar akan tebul da ke a gaban su, sannan ya danna musu video call. Ammi da Abbi tare da Maimun ne suka bayyana. Maimun ta fasa ƙara tana faɗin, "Arfat, alhamdulillah." Lami ɗaya ce, "Ke me haka zaki fasa mutane kunne?" Ammi, barka da warhaka. Abbi, ina wuni? Ammi ta ce, "Barkan mu." Abbi ya ce, "Lafiya lau." Arfat ta ce, "Ammi, Abbi, ina kwanan ku?" Maimuna, hi. Maimun ta ce, "Hi." Ammi ta ce, "Lafiya lau, sannu kin ji, Allah ya kiyaye gaba, Allah ya tsare, alhamdulillah kin kuɓuta." Abbi ya ce, "Allah ya ƙara tsarewa." Arfat ta ce, "Amin, nagode, Allah ƙara girma, amin." Mai sauraro, bari mu dakata a nan da karanto muku wannan littafi mai suna Su Ne Suka Janyo Mu.
A so ilimi yana da daɗi, to kar mu bari shirin ga ya wuce mu. Muradin Zuciya na YouTube. Muradin Zuciya, sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a Wade